Mayyata, me zaki ci? Kin san na yi miki alƙawarin cewa sai kin yi wata 6 a gidana kafin ki je kicin. Faɗa min abin da zaki ci in yi mana oda.
Ni fa ba magana abinci nake yi maka ba, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Na rantse da Allah zan tada aljanin da sai sun tada hankalin uban kowa a garin nan. Har ni za a yi wa musaya? Maganar likita maganar banza da wofi? Ina ruwana da wani genotype?
Haba Hidaya, me yasa zaki ɗaga hankalinki? Me yasa kike tada hankalinki? Kin ga, abin da nake so da ki shine ki ɗauki wannan labarin nasu kamar labarin ƙanzon kurege.
Me yasa kake so ka ɗora ni a keken ɓera, Bashir, bayan an ɗaura min aure da wanda ba kai ba? Wayyo Allah na Bashir, haba Bashir. Ka sake tunani, domin mutuwa ce kaɗai za ta iya fitar da ni daga cikin gidan nan. Ka nemi mafita.
Akwai mafita.
Mecece mafita?
Alhaji, kana neman mutumin banza ko ga ta babban mutum ne banza? An ba banza mara mutum magana. An? Ai kamata ma yi mu haɗu gaba ɗaya mu yi musu dukan tsiya baki ɗayansu.
To wallahi na gaya ma, matarka ta zo gida ta zauna. Ita ce matarka ta sunna ba wannan ba. Kuma duk abin da kai mata, wallahi tallahi idan ta gaya min sai ranka ya ɓaci. Ita ce aka ba da sadaki, ita ce aka ɗaura maka aure da ita. Saboda haka ta zo gidan mijinta anan za ta zauna. Shashan banza, shashan wofi.
Ke kuma ki je ga mijinki can yana jiranki.
Saboda haka za mu tafi yanzu. Wannan ita ce matarka ta sunna. In ka ga dama ka kashe ta. Kuma wallahi tallahi duk abin da kai mata za a sanar da ni kuma ranka zai ɓaci. Shashan banza, shashan wofi.
Ka doke ta, haka ni ban gane ba. Ka ƙyale ta, gani na bai dace ba. Wai ya haka ne, ya haka ne. Ki haƙuri, kin jike matar aure.